Raba takin zamani, iraruwa, magungunan feshi da injinin huɗa da sauran matallafan noma a yankin Zamfara ta Yamma wani ɓangare ne na ci gaba da raba waɗannan kayayyaki da Gwamna Dauda Lawal ke yi ga manoman rani a daminar bana. Wannan biki dai ya gudana a ƙaramar hukumar mulkin Gumi, inda kuma ya samu halartar ɗimbin al'ummar wannan yanki, musamman ma manoma. Tallafin dai wani ɓangare ne na aiwatar da kashi na biyu na shirin tada kuma da tattalin arziki sanadiyar cutar corona da aka fi sani da NG-CARES, ƙarƙashin shirin noman fadama kashi na uku na jihar Zamfara. Gwamna Dauda Lawal, wanda ya ƙaddamar da shirin a yankin, ya jaddada cewar shirin wani ɗanɗano ne jiran rabo ga irin tanade-tanaden da gwamnatinsa ta yi na haɓaka ayyukan gona a wannan jiha.
Duk abin da muka alkawari, da ikon Allah za mu cika muku wannan alkawura da muke yi. Idan ba mu yi ba, za mu yi alkawari ba, amma duk abin da muka yi alkawari, da ikon Allah za mu cika wannan alkawari, insha Allah.
Sauran waɗanda suka maganta a wajen taron, ciki har da kwamishinan ayyukan gona na jiha, Alhaji Ya'u Haruna Gamji, sun jinjina wa Gwamna Dauda Lawal bisa muhimmancin gaske da ya baiwa wannan shiri, suna mai bayyana ƙwarin gwiwar cewar da yardar Allah wannan agaji zai taimaka gaya wajen bunƙasa lamuran ayyukan gona a kowane lungu da saƙo na jihar Zamfara.
Akwai wani albishir da nake so ma manoman Gumi da ma jihar Zamfara baki ɗaya. Akwai gagarumar kyauta ga duk local government ɗin da ta zo ta ɗaya a ɓangaren noman alkama, shinkafa da masara a bana.
Wasu daga cikin manoman da suka amfana da wannan tallafi a yankin sun dai bayyana matuƙar farin cikin su tare da yin alwashin yin amfani da waɗannan kayayyaki yadda ya kamata. A halin da ake ciki kuwa, Gwamna Dauda Lawal ya kai ziyarar duba ido a hilin da aka tanada don gina katafariyar makarantar tsangaya a garin Gumi, wadda za ta wakilci yankin Zamfara ta Yamma. Gwamnan ya kuma ƙaddamar da aikin gyara tare da sake fasalin babbar asibitin Anka.
Please put your hands together for His Excellency as he performs this onerous task.
Your Excellency, muna miƙa cikakken godiyar mu gare ka ga wannan karamci da kai ma wannan ƙaramar hukumar mulki taka. Dama aka taka ce wannan aiki da ka ƙaddamar da shi, Ubangiji Allah ya gwada mana an yi shi an ƙare lafiya.
Wannan aiki dai wani ɓangare ne na tsare-tsaren da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ta yi na ɗaga martabar ɗaukacin manyan asibitota a yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.